Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Biɗa na ƙasar Nijar. To kaka cikin wannan ƙasashe shugabannin sun tashi suna waye ma matasanmu da kai da nuna musu inda aka dosa, sabila da mi kiyaye wasu ɓanna, don duk inda ka ga ɓanna kowace cikin ƙasa, galibi daga waje take zuwa.
Na'am. To madalla, mun gode Malam Mamman Sani Yakubu. Mu isa gare ka Alhaji Ibrahim Haruna CSSP. A wannan lokaci da muke, kowa yana kirarin kishin ƙasa bayan wannan juyin mulki. Daga naku ɓangare, me kuke nan gayi wanda zai ƙara wannan danƙon zumunci na 'yan Nijar, kishin ƙasa ga 'yan Nijar, kamnar ƙasansu da kuma ci gaba da wannan ƙoƙari da aka riga aka soma har a cimma gaci?
Masha Allah, Alhaji Bizo. Bizo dai magana da zan gaya maka yanzu a farko. Bizo, sai mu ce muna ma Allah godiya, Nijar ta sami 'yancin kanta. Wanga juyin mulki shine ya kama Nijar independence. Tun can fil azar wallahi ba mu da 'yancin kanmu. Amma yanzu kai mun sami 'yancin kanmu. Tsakanin mu ma da mu 'yan ƙasa 'yan Nijar. An a da ne ba mu zuwa bisa mambarin ku na ORTN mu zo mu dai ba hakan ga. Baya yiwuwa.
Dalili?
Maganar da za ka yi ana shi ɗin kinka an direct, mutane suna waje, ana waje ana jiran kamar ba kai sannu ba. Kana ita daga diba ala ɗauka ana tare da kai. Tunda ka zo ka da ka ga magana wadda ba gaskiya, inda ka ga dan kai da kai ta bayan wani ka ga gaskiya ka bisan kan mutum, sai ga an turo maka mutane ba su yarda da wannan abubuwan nan kwa. Amma yau kaji mu wannan abu kullum har shi muke ga Allah kama wasu irin abubuwan. Ni tun da nake mutu zuwa dai babu, amma yau ka ga na zo diba da kaina daga kira da gudu na zo na baro aiki na zo diba ni kinga. Ina nan kuma Muhammad ce insha Allah har na zabar min sai na yau. Manta insha Allah. Yanzu muka samu yancin kanmu. Parce que da kana ganin yanzu Niger mutane yan kalilan suka ɗauki Niger kinga an notaji. Mene ka ga matsala? Rashin haɗin kanmu ne. Kuma mutane ba su son junan tsakaninmu. Sai ka ga mutum daga kai sai fami ɗinka, sai matarka, sai ɗanka, sai jikanka, sai ƙanin matarka, sai surukinka. Haka ne rayuwar ta Niger aka yi ta shekara 12. Yau na rantsa Allah, hatta aiki kake nema Niger, in baka goyon bayan mutanen nan da suka sabka, wallahi kai da aiki a Niger sai dai ka tabi haka kake zamane. Mu ga shaka muke yau shekara 20 muna sasa, mu ba kowa ba ne, ba wanda ya san mu. Amma insha Allah mu har zuwa dai ba mutane kowa sai ya san ko su wane ne insha Allah. Tunda duk abin da ke cikin ƙasa da marga on va dénoncer ça insha Allah. An yi banda cikin ƙasar Niger. Niger arzikin da ke garin mu mun yi karin a ce yau wani Burkina Faso ko wani Mali ko wani menene a ce suna gaban, bai yiwuwa. A Afirka cikin Suriya ba wanda ke iya mu Niger. Na rantsa na ba inda muke yawo na duniya mun gani. Mun je Amurka shin duk shekaran ke zuwa Saudiya shekara ta 13. Amma da ran mu ya ɓaci a Niger, duk shekara muka tafi Saudiya Ka'aba ne muke zuwa muna kuka muna ga mu Ubangiji. Na rantsa da zatin Ubangiji, amma kuma Allah ban Allah ya amshi roƙon mu, muka zuwa muna zuwa gida kwana 12 Allah ya afka wanga mu abun nan. Ya afka wanga abun alheri din mu. Kun gani? Amma shine nake cewa mu so junan mu, tanke babu soyayya tsakanin mu a Niger akwai matsala. Tunda in kuna jin déclaration muna dumuwa sosai cikin WhatsApp bisan kan réseaux sociaux, wannan ba mu iya hana mu magana shi. Amma za mu kai sai ga an kira kai yan box a gaya maka kaza kaza kaza, kai hankali. Yau wancan kaje kai banda kai ina ruwan da banda da kai kai ni na saci miliyar ko na saci miliyon ni a wasan balan da
Zance na maganar kishin ƙasa da aka horhoɗo bayan juyin mulki, sai aka ga kirif 'yan Nijar ko ne yanzu kamar yadda Hashim yake da babba da yaro za ka ga taken ƙasa ana so da rafo. Akwai da wanda wani ya ga da rafon Nijar ma bai kula da shi.
Bai ma san ko bai ma san
Bai ma san, amma yanzu kuma hankalin mutane ya
Yanzu ya da yanzu kun gani escadrille ma mu abin da muke dare da rana kullum sensibilisation kin ita ce muke nan gaitai. Yanzu kwana biyu a biya dan jaye mutane sun dan fara rage suka ga tura sun fara tahiya. Yanzu kuma abin da muke koma cikin unguwa unguwa muke zuwa muna musu sensibilisation ga a koma yaƙin nan bai kare ba. Tanke ba sun kwashe ba kwata kwata sun bar kasan nan ba. Wannan matsala ba ta kare ba har yanzu. Kenan shi yanzu mu on fait porte à porte, quartier par quartier muke zuwa muna sensibilisation insha Allah na wayar da kan mutane su samu su koma san da wani abu nan bai
Malam Hashimu Masallaci, a naku ɓangare ɗazu dai ka taɓa wannan zancen, kayi bayani akan abin nan. Yanzu sha'anin tattalin arziki da muka sani bayan juyin mulki, ƙungiyar CEDEAO ta samu na takunkuma iri-iri, an hana shigowar kaya, an hana shigowar magani, an hana shigowar kuɗi da sauransu. A matsayinku na 'yan kasuwa, ku yaya kuka jure wannan al'amari yau tsawon wata 3?
Alhamdulillah rabbil alamin. Abinda nake son mutane su gane da kuma waɗanda za su iya fassara wagga magana wadda zan gayi zuwa ga mutanen sai dai yawo masu biyar umarni na wancan mutum ne dan baka uwa yake kowa makaron yake kowa shi, tunda ai mu ba sai yawo ba ce ta kame muna tattalin arziki, sai in ce ko kuma Su waɗanda a jagororin CEDEAO da sun ka ɗauki wanga mesure bisa ga Niger, dalilin Niger ta samu 'yancinta, sai sun ka zo sun ka ce za su yanke hulɗa ta komi da Niger. Ai sun saba mata tahiya ita CEDEAO. Tunda ai ita kanta ƙungiya an ƙawata ne kawai saboda haɓaka tattalin arziki na ƙasar Afirka ma ta yamma, ba Afirka duka ba. Sai sun ka zo saboda baƙin ciki da hassada da minahici don ganin Allah ya arzita ƙasar Nijar, sai sun ka ce to kun ga tun da mutanen ga da mu ne suke aiki, to ku zo mu raba su da iyakokinmu, kawan manyan motoci su bar shigowa na ɓangaren abinci, tunda idan babu haɗaka ta shiga da hita na 'yan kasuwa, dole tattalin arziki zai ɗan kwantawa kaɗan kaɗan. Abin da ya sa ni ce maka kaɗan, duk wata ƙasa ta Afirka wadda mu da su muke da haɗaka ta kasuwanci, wallahi bai tsaya ba, kuma in Allah ya yarda ba zai tsayawa ba. Domin Ce maka bai tsaya ba, kuma a matsayina na ɗan kasuwa ba zan gan yadda za mu yi kawo kaya ba.
duk da an rufe iyakokin kuna ci gaba.
Wannan namu Yadda soja yake da sirri, mu ma ƴan kasuwa muna da namu sirri ta wannan ɓangare.
Wannan sirri.
Don su CEDEAO sun ɗan samu jahilci kaɗan.
Kamar ya?
Masha Allah, Allah bai talata rayuwa ba sai da ya tanada mata abin da za ta ci. Kai san da wannan aikai.
Sosai kuwa.
Sai sun ka zo duk wata alaƙa ta mu sun ka yanke. Ai ka ji shugaban ƙasa da kan huɗu da iskan da ake shaƙa Suna iya riƙe shi da sun riƙe shi.
Hannunsu.
To ni kuma abin da zan ƙarawa, in suna iya su buga kwano su liƙe Nijar gabaki ɗayanta, in kwanakin mu su kare ba, wallahi ba za su karewa ba. Dan Nijar zai ci, zai sha, kuma tattalin arziki mu ƙasashen da suke ganin kawai sun liƙe mu, ba zan ambata suna ba saboda wani dalilai, mu ke ci da su. Abin da ya sani ce muke ci da su, hujjoji gare mu masu yawa. Da Nijar za mu liƙe bodan mu, mu ce dabba ba za ta hita cikin Nijar ba, mafi yawan ƙasashen da a cikin Siriya wasu kun ba za su yi layya ba, sai sun kai wurin da za su kamo junansu suna kallewa suna ci in sun yi buƙatar nama. Ka dibo duka kasuwannin da akwai nan ga cikin Nijar, wurin da ake sayar da dabbobi, waɗannan mutanen sai yawon da suke ganin sun liƙe mu, wajen mu ne suke zakkuwa suna ɗauka su suna kai. Mun ƙyale su, mun sa musu ido. Saboda mi mun ka ƙyale su? Saboda in ka ga giwaye na bugawa kusa, ya kamata su bi ramu su ɓoye. To mu ƴan kasuwa ne, tunda muna da alaƙar mu ta kasuwanci da su, muna kasuwancin mu da su, tunda su ma biyayya ta suke gayi ga wannan kahiran makaron. Ai ba cikin daɗin ransu ba ne na su liƙe waɗanga bododi, a'a, ba cikin daɗin ransu ba ne, kama An tilasta musu su biya mai buƙata.
an tilasta ne.
Domin mi? Domin suna tsoron su. Sai Allah ya ba mu ƙungiya CNSP, wadda mai girma mai daraja Général de Brigade Abdurrahman Tchiani ke jagoranta, sai ya gwada maƙyan Afirka ga yadda ake maganin Turawan Faransa. Mina na maganin su ce su bar maka ƙasa, sai ya zan ƙasar irin ƙyan Nijar ne, don a duk duniya babu kamar Nijar. Ina son in ba wanga bawan Allah amsa da ya kawo a can da waje da suke, wasu sun kawo musu harakoki na kawo bambancin kabila da sauransu. Mu Nijar ba mu san wannan ba. Babu gidan da ba za ka isko wata kabila zamna ba.
Kwarai kuwa.
Babu shi nan Nijar. Duk gidan da ka shiga an ka ce babu kabila, wata kabila wadda ba kabila gidan nan ba, to wallahi ba asalin ƴan Nijar ba ne. Ƴan siyasa ne da goyon bayan wancan dai kahiran har yau sun ka zo sun ka kawo wani bambanci mu ba mu tsaye suke son su sa, kuma ba zai shiga ba. Don mi? Don Allah ya hana bambanci. A wajen Allah, duk wanda ya hika tsoron Allah, hika bautata ma Allah, shine hika wajen Allah. Kenan mu ba mu san wani abu bambanci ba. Yau wanga mai zir da an ka ɗauka gare mu na kalle mu na tattalin arziki, ai muna da sai da yawo nan cikin gida, su ne abbankoki bank. Kai Alhaji Bizo, ka yi niyyar kanka, ka je banki ka buɗe kwanta, sai an ka ce ai kwanta ɗin na Bizo kana da jaka 500 cikin shi, sai ka yi buƙatar kashe jaka 400, sai ka taibi ɗanta, sai an ka ce ba za ka samu ba. Ba su da wata hujja. Domin abin da nake son ƴan kasuwan mu su gane, Bankokin nan da ni suna biyan ra'ayina, tunda Allah ya sa tsaro ya riga ya zo muna. Ni ce maka duk inda kake, inda cikin territoire ɗin Niger kake, wallahi kwanta so hankalinka. Niger ta dawo kamar can tun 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 da, domin akwai tsaro, akwai kwanciyar hankali, kuma akwai son juna. Kana ganin abin da baka yarda shi ka faɗi, zaka gani an zo an kama maka. Kinan bank sun zo ne su biya ma ƙyan sai da yawo ko ƙince ƙyan iyomowa buƙatar su. Kai ne adda kuɗinka, ka aje kuɗinka, ina ruwan banki da an samu incin ƙasa na juyin mulki? Bai kallon shi. Mai kuɗi ne ya aje kuɗi ne, ya yi ne ya ɗauka kuɗi ne a bar ya ɗauka. Amma saboda ɗai su biya mu wasu buƙata, sai sun ka zo sun ka kulle arzikin ƴan kasuwa. Ko da kana da miliyan 100 banki, kana da buƙatar ka zo ka ɗauko miliyan 10 don ka tura wani wuri a kama ka kaya, wallahi ba za ka samu ba.
Sai su hana.
Sai su hana don su biya ma waɗancan buƙatu. To shine ni hison ma, tun da dai yanzu dai hankali ya kwanta, buƙata ta samu, Niger ta kai wurin da muke so. Ka dibo ha ni ɗin nan da azam ne tare da goyon bayan waɗanga sojojin. Mu ne ai mun ka tadda ma Faransa hankali ya ta zo ta bar garin. Ka dibo sojan Faransa wanda awwalan ko kuma wanda a Aero ko kuma wanda annan cikin Yamai, in an ka sa su cikin babban mota, waɗanda a cikin motoci ba da waɗanda suka ta cikin jirgi ba, daga Walam kamin a je Injamena nan Chad, a zo a komo nan ga Cameroon cikin Duwala ko kuma ina na suke ɗauka batonsu, aƙalla sai sun yi sati 3. In ba Nijar ba, akwai ƙasar da ta isa ta ce mu Faransa ga abin da take son a yi kuma dole a yi haka nan? Ai da suka dibe mu musu abin da suka yi ba, sun ce ta ne za su yi ba, wai su yi sauri su kai inda adda bato wanda bai wuce kilo 500 ba. Sai mun ka nuna musu mun san abin da muka yi, ga wurin da muke son su bi, kuma dole kowa ya riga ya sake. Amma akwai saura in kaɗan mina na saura. Duk da mun ka waye gari mun ka ga wani bai ɗauko birgi ba ko tulin laka ya jero da bakin ƙohoshi ya rage ma hanya girma, to da ran nan sai in ce maka alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Don me yasa ni ce maka na ita sakewa ba sama ce dole kake son ta sake ba, kai da a ƙasa ku ne za ku sakewa, dole sama ta sake. Domin waɗanda sojoji ba su ne za su dawwama ba, sun riga sun haɗi ba su son soce shekara 3 kenan. Kamin sojojin ga su su, muna son kowane ɗan Nijar ya gane kowa ya tsaya matsaya ta yi. Kakka shiga hurumin da ba naka ba, kakka ce kai matsayinka na ɗan hula za ka shiga gaba ka ce soja shi biyo ka baya. A'a, kai ka koma bayan soja, soja shiga gaba sai ka biyo shi baya. Kai kuma wanda a talaka ka tsaya daidai wurin da an ka tsaida.
Na'am.
Wannan shi ne.
To madalla, bari mu isa wajen Malam Dauda Tankama, duk da ka ɗauki lokaci da yawa kana. Malam Dauda, zancen wannan takunkuma na sai yawo da karya tattalin arziki a yanzu haka, wane kallo kuke masa, kuma wane mataki ya kamata a ɗauka domin a ga cewa an ɗauke, an ɗage wannan takunkuma?
To Malam Bezo, sai in ce maka takunkumi da ECOWAS ta samuna, dama dai cikin dokokinta babu wannan tsari, saboda kamar yadda wannan ya maka abokin muhawarar mu, duk duniya babu wata ƙasa da aka ma wanga takunkumin da aka samu na. Ina baka tabbas, duk duniya da aka yi juyin mulki na duniya, ba ƙasar da aka ma hukuncin da aka ma Nijar, kuma ta jure ta daure saboda ta saba. Ka gane ko? Dokokin ECOWAS, wanda suka kafa ECOWAS a lokacin sojoji ne, ba su yi ta badan cewa in wani juyin mulki a maida shi da ƙari ko a yanke mata abin da hudda da ake ci. Aka yi, an yi ta dan a haɓaka arziki Dan ka soje ne wanga masu kiɗa mata kalangai ba su ba ne suka yi ta, da an ka yi ta dan haɓaka tattalin arziki na Afirka.
kawai.
Cikin dokokinta babu a sa wata ƙasa takunkumi, babu a yanke ma wata ƙasa wuta, babu a ce an yanke iyaka wata ƙasa ba ta zuwa wata ƙasa. Kaga tun nan wurin an taka da ƙawa hagu. Wajen imuwa, kuɗinmu ne na mai kosai, na mai hula, na mai tebur, na mai shago da aka tattaro na asangama da na haraji da wani aka tattala da yan zinariya mu da muka ɗauka muka kai can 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 garanti a Faransa, an ka zo aka tattare aka ce ba a bamu. Kaga nan wurin An yi rabin kura, ga nau ga mai rabo wanga aka sa da ni, kaga ta samu kashi uku, ko mun samu kashi guda. Don ka wannan abun duka da UEMOA da CEDEAO, duka tsarin da suka yi, Malam Bizo, ba a yi shi ba akan doka. Babu abin da aka ma Nijar bisa ka'ida, babu shi. Abu guda ne kawai da yake suna sauraren abin da Faransa take gayi. Ita kuma Faransa yau menene takunkumi da ke cin mu? Abin da ma yasa yake kamari, wannan ƙasa uku da aka yi AES kenan, da Mali da Niger da Burkina an kai, saboda shi da kashe Macron ya hito ya ce ma Union European, ku yi hattara, ku gaugauta a ɗauki mataki, idan aka bari wannan ƙasa uku suka ɗore, to za mu dawowa nan wurin bara. Kenan kaga dole za a gani a tsaura. Kuma cikin ƙasa uku Niger ce ake harare, saboda ita ce ta mallaki komi da komi, ita ce ake ganin kuma mutanen ta kwararri ne, sun san abin da suke so. To in an ka karya ta, to ana ganin abin. To sai inda ba su gane ba cewa komi na Allah ne. Wannan addu'o'i da ake tashi ana yi yau, sai ma Allah godiya. Malam Bizo, abin da nake tunawa lokacin da na zo Makka, in ka zo ka ce dan Nijar, sai a ce Naja. Abin na sai na tsaya mini ga zuciya, nake ganin ashe ma da kingin zo maka ba. Yau dalilin wannan juyin mulki na CNSP a ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani, sai mu ce alhamdulillah tunda aka san Nijar. Don ka Malam Bizo, wannan tattalin arziki abin da za mu yi, sai mu ce ma 'yan Nijar shi yau ba juyin mulki ba ne, an wuce juyin mulki, neman inci ne. Neman inci shi kuma ana yin shi sai an jinwa, sai an ji kishirwa, sai an wahala, yaƙin daga baya a ji daɗi.
Yanzu bisa ga wannan zance na tattalin arziki, muna da labarin cewa hukumomi na ƙasar Nijar sun shigar da ƙararraki a hukumomin CEDEAO da na UEMOA daban-daban. Ina aka kwana? Kuma ku a matsayin ku na horar hula, wace rikiya za ku yi ma wannan ƙara?
Abin da muke rakiya, mu da kanmu muna nan muna tamu gwagwarmaya wadda ba zan buɗe ta nan ba yanzu, na ɓangarorin mu na horar hula wanda muke nan, mu ma muna ɗaukar wani ƙoƙari da muke son mu yi, mu kawo tamu gudunmuwa a matsayin mu na ƙungiyar hula, yanda za a yi mu ma mu kawo namu ƙoƙari yanda wannan abun zai wulaliya, tunda su can magabatan mu sun yi ƙara, kenan sai a jira abin da ƙara za ta yi. To kuma mu ma nan wurin mun ɗarma wani walki na kokowa wanda za mu ganin wace hanya za mu bi mu ma mu kawo tamu gudunmuwa a samu rawarewa, a samu hita daga cikin yanayin da ake.
Na'am. Malam Yakubu, ku da ke ƙasashen waje, wace rikiya za ku yi makarar da Nijar ta shigar da ita a ƙasashen waje, tunda ƙasashen na Afirka ne, tsakanin Najeriya da Burkina can ne? Najeriya kotun CEDEAO, Burkina kuma kotun UEMOA a can take. Ko za ku kira abokan zaman ku da ke can su kama, ko yaya ne za ku yi?
Eh to, Malam Bizo, bisa ga magana ta ƙararraki mutane, abubuwa ne wanda shi gwamnati da ya shigar da ƙara harakoki ce na lauyoyi da masu shari'a. Don irin wannan abin ne muke so mutane su gane, kowa a bar shi ya yi aikin shi. Aiki ba a baki ba ne, ana yin shi a ƙasa ne, a aikace. Kowa a bar shi da aikin shi, ba a yin kitso banban da makalmashiya. Sabila da yau ko sha'ani na farar hula na ƙungiyoyin nan, ya kamata idan ka san cewa matsayinka na ɗan jarida ne, matsayin ɗan farar hula ɗan farar hula ne, mai shari'a matsayin shi na mai shari'a ne, shine yake kawo ci gaba, shine kishin ƙasa, shine aiki a aikata a ƙasa.
Wannan magana ta yi daidai da magana da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, kwanan baya har da 'yan Togo ɗin nan suka zo. Ya yi wannan maganar, yana cewa kowa ya tsaya ka aikin shi, har shi a matsayin shi na soji yau in ya ce zai sa riga alkali a yanka tashi hankali.
To ai shi in ne muke so mu gani, saboda ka san shi gina aka ce daga ƙasa ake so mata foundation in yayi kyau gina ta yi kyau. Saboda in kowa tsaya matsayin shi, kowa ya aikin shi, to ba za a samu wata matsala ba. Yanzu kaga kayi min magana ta fannin shari'a, matsayi na dan fafutuka na ƙungiya na 'yan Nijar mazauni waje, mazauni Afirka. Mu kankanmu muna da karar da muka shigar a ƙarƙashin sai da yawo, sabila da mi, saboda haka taka hakkin al'ummu. Yanzu zan baka labari, nan bai huce an yi wannan al'amarin da sati 3 zuwa 4, Allah ya kawo mana wannan alheri na juyin mulki. Da alheri ne a gare mu, inda migration ya sa sanda ya bugi dan Nijar a nan kusan Daura, ya mutu har lahira.
To yanzu haka ƙungiyar mu ta 'yan Nijar mazauna waje reshen Najeriya a ƙarƙashin shugaba Abdullahi Khalidu a Abuja sun ɗauki lauyoyi sun sa ƙara. Ana cikin wannan ƙararraki. Abin da zan iya dawowa a kai in baka haske a kai shine bisa wannan raɗaɗin ruhe iyakoki bisa ga tattalin arziki.
Tattalin arziki.
Alhamdulillah, Malam Bizu. Saboda yau ni a nawa ɓangare da kuma yawo da muke yi, na yi chargé de mission zone Afrique na Afrique de l'Ouest da Afrique Central da sunan wannan ƙungiyar, ba inda kafata ba ta je ba. Yanzu yan uwana yan Nijar mazauna waje da suke zone Afrique yau su ma suna cikin farin ciki a gani na bisa wannan teburi naku, saboda suna da labari, sun san kuma ina nan saboda su ne, wataƙila saboda su nike nan zauna a Yamai, bisa ga kuma dan mu goyi baya, mu kawo namu da masu kawo gudunmawa da masu kawo gudunmawa ta aiki da mi a yi komi tare da mu. Yau 'yan Nijar mun fara sanin ciwon kanmu, kuma kishin ƙasar da ba mu da ba mu ɗauke shi wani abu ba, yau wannan wata 3 in to ya samu karɓuwa a cikin ƙasar Nijar. Yanzu cikin ƙasashen da muke rayuwa, Afirka Central, in ka gamu da ɗan ƙasa, abu na farko zai fara hidda ma carte d'identité shi ne ya nuna ma shi ɗan ƙasa ne kuma ga ƙauyen shi ne babbar tuce shi. To yau sai ka ga wannan munahuci da minakisa na ruhe iyaka na talakawan Nijar su ji raɗaɗi, su yi bori, su ƙi neman incinsu, sai ya zamana kogo ya juye da mujiya. Yanzu sai ya zamana yanzu ne 'yan Nijar suke karɓa wannan abu, kuma za su yi haƙuri da raɗaɗi, don ba wata ƙasa, duk ƙasashe mun gani, ba wata ƙasar da ta ci gaba a duniya ba cikin an samu takunkumi ba. Yau in kai lissahi yanda wannan bawan Allah ya ce ba zai kama suna ba saboda.